Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil. Kashi na 12 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu mai suna Dariya Zalla TV. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Khalil ya je ya sami umminsa ya zauna yake ta mata kuka. Ya ɗago kai yana kallonta, kasa ce mata komai ya sai ga hawaye. Ummi duk ta ruɗe. Ta zauna a gefensa ta ce, "To ka gaya min me yake faruwa?" Da ƙyar Khalil ya iya buɗe baki ya gaya ma umminsa abin da ya faru. Ya ƙarashe maganar cikin tashin hankali kamar zai fashe mata da kuka ya ce, "Ku taimake ni please mom, wallahi ba ni ne na rubuta takardar nan ba, ban san da shi ba." Tsayawa Ummi ta yi tana kallon shi da mugun mamaki. Khalil ya sauko ƙasa ya durƙusa nan gabanta a raunane yana riƙe da ƙafafuwanta ya ce, "Please Ummi na, ku taimake ni, idan Fatima ta nuna ma iyayenta wannan takardar, na san shi kenan zamana da ita ya ƙare." Ummi da dukkanta ya gama ɗaurewa ta ce, "Ikon Allah." Kwantar masa da hankali ta shiga yi ta ce, "Shi kenan ka kwantar da hankalinka ɗana, Allah na tare da mai gaskiya. Yanzu ka tashi mu tafi gun abbanka mu yi masa bayani. Gobe sai su tafi can gidan har da kai." A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washegari da safe har gida Abba ya kira likita ya gwada Ashina ko tana da juna biyu. Likita ya yi gwaje-gwajensa ya ce babu komai. Ita dai Ashina babu abin da take sai hawaye, duk ta rasa me ke mata daɗi a duniyar. Bayan likita ya tafi, Abba ya sa Momi ta kira mishi ita. Ta sauko ƙasa a sanye ta durƙusa falon Abbanta tana kallon shi ta ce, "Abba gani." Abba ya mai da hankalinsa kanta yana kallonta da kyau ya ce, "A ina kika san mutumin nan? Kamar kuma kar ki kuskura ki yi min ƙarya." Hawaye ne ya shiga bin kuncinta, ta juya tana kallon mominta da ke kallonta. A sanyaye ta shiga gaya masa abin da ya haɗa ta da Khalil har ya aure ta. Babu abin da ta ɓoye masa har irin zaman da suka yi har izuwa jiya da ta ga takarda a durowansa. Abba ya murmushi ya ce, "Wannan ya yi kyau, haka nake son dama abin ya faru. Kin ga wannan shi ne sakamakon ƙin bin iyayenki da kike yi, but na ji daɗi da hakan ya faru. Na san kin koyi babban darasi daga yanzu. Don haka in za ki mayar da hankali a karatu yanzu ki maida." Kuka sosai Ashina take, gashi ita dai har lokacin ta rasa gane dalilin kukanta. Abba ya ɗauki wayarsa ya kira wani abokin shi mai babban motar ɗaukan kaya ya ce ya ara masa, za a kwaso masa wani kaya ne. Da sauri Ashina ta ɗaga kai tana kallonsa, kukan da take ya ƙaru sosai. Abba ya ce, "Ni ban ce ki yi min kuka ba, ki tashi ki tafi, Allah zai saka miki. Duk da ke ce ba ki jin magana, yanzu sai ki mayar da hankali a kan karatunki in kin ga dama. Ga 'yar uwarki nan ma har ta yi nisa." Da ƙyar Ashina ta miƙe, jiri na kwasarta ta nufi sama, ta faɗa kan gado ta dinga rusa kuka kamar ranta zai fita. Ƙarfe 11 da 'yan mintuna Alhaji Muhammad mahaifin Khalil da wasu daga abokanansa da shi kansa Khalil ɗin suka iso gidan su Ashina. Haka kawai gaban Khalil ke faɗuwa. Abbansa ya fito da sauran abokansa biyu da ƙaninsa, yana kallon Khalil ya ce, "To ai sai ka fito ka maƙale a cikin mota." Khalil ya girgiza kansa da ƙyar ya ce, "Ba na son shiga Abba." Abokin abbansa ya ce, "Ka ji shashanci, to sai mu ce musu me in mun shiga? Ka fito mu shiga, ka yi abin da na ce maka kawai." Da ƙyar Khalil ya iya fitowa daga motar shi. Iyayen nasa suka nufi gun mai gadin gidan da ke zaune a bakin gate ɗin yana biye da su a baya. Ƙanin abbansa ne ya tambaye shi ko mai gidan na ciki. Bayan sun gaisa mai gadin ya amsa masa da eh, sannan ya ce to a yi musu sallama da shi. Ba a ɗau lokaci ba mai gadin ya dawo ya ba su izinin shiga, ya yi musu iso har falon Abba. Abba da ke zaune a falon ya miƙe ganin baƙin nasa ya tarbe su yadda ya kamata. Tsab ya gane su. Bari da ya ga Khalil ma a cikinsu. Khalil kan kasa kallonsa ya kansa a ƙasa ya gaishe shi. Abba ya amsa babu yabo babu fallasa, sannan Khalil ya zauna ƙasa nan gefen abbansa. Bayan an gama gaggaisawa, abokin dad ɗin Khalil Alhaji Umar yana kallon abban Ashina ya ce, "To ba wai wani abu ne ya kawo mu nan ba illa mun zo ne mu ba ku haƙuri Akan abin da muka gani Alhaji, duk da dai shi wannan yaro ya ce ba shi ya yi sakin ba, zancen dai ga shi nan kamar wasan yara, don ba mu taɓa jin inda mutum zai ce ba shi ne ya saki matar shi ba, bayan ga takarda nan a ɗakinsa. To yanzu dai muna roƙonka afuwa da ka dubi girman Allah ka yi haƙuri, za mu mayar da 'yarka. Abba da tun da ya fara jin zancen yake kallon shi da mamaki ya yi saurin katse shi. Yana kaiwa nan ta hanyar cewa, dama ashe idan aka saki uku mace na komawa ɗakinta ba a sani ba. Shiru dai suka yi suna kallon su. Alhaji Umar ya kalli Khalil da sauri ya ce, saki uku ne dama? Shiru Khalil ya yi bai ce komai ba, da ka gan shi ka san kamar ba shi baya cikin hayyacinsa. Abba ya tsaki ya ce, amma kai fa mutumin banza ne, dama ka san saki uku ne za ka kwaso mu jiki ka zo ka kawo mu har nan kamar ƙananan yara. Da ƙyar Khalil ya iya buɗe baki kamar zai musu kuka ya ce, wallahi Abba ba ni ne na yi sakin nan ba. Ɗaya abokin Abban Khalil ya ce, to ai Alhaji in har a lokaci ɗaya ya saki ukun, saki ɗaya kenan a musulunci, ko ba haka ba ne? Abban Ashina ya murmushi ya ce, idan ka ce ma mace ka sake ta saki ɗaya, biyu, uku, to ta saku kenan gaba ɗaya, ko ba haka yake ba? Kai kawai suka gyaɗa masa. Abban Ashina ya ce, to a haka ɗanku ya rubuta sakin. Khalil ya dafe kansa yana ganin wani jiri da ke zaune har lokacin da hawaye ya cika idonsa. Abba ya sauke ajiyar zuciya. Yana duban Abban Ashina ya ce, ina takardar yake Alhaji, ko za mu iya ganin shi? Abba ya miƙe ya nufi sama. Alhaji Umar ya juya yana kallon Khalil ya ce, ka ga fa kar ka mayar da mu ƙananan mutane a nan Khalil, ko kana shaye-shaye ne wai? A raunane Khalil ya ce, wallahi Abba ba ni ne na rubuta takardar nan ba, ban sake ta ba, ku yarda da ni. Ni har yanzu tunanin ta inda takardar ya fito nake. Shiru suka ɗan yi suna kallon shi, kowa na nasa tunanin a zuciya. Abba ya sauko riƙe da takardar ya miƙa musu ya koma ya zauna. Warware takardar Dad ɗin Khalil ya lokaci ɗaya ya juya yana kallon Khalil da mamaki a fuskar shi ɗaure ya ce, wannan rubutun waye? Khalil ya zaro ido yana kallon shi, gabansa na wani mugun faɗuwa. Abba ya jefa masa takardar ya ɗauka da sauri don ko kaɗan shi bai ma lura da rubutun ba ranar da Ashina ta bashi. Sakin takardar ya faɗa ƙasa da wani irin mamaki. Abbansa da tuni ransa ya mugun ɓaci ya ce, lallai ka cika mahaukaci Khalil, kar ka raina mana wayo a nan, ka ga mun yi kama da yara ko marasa waɗanda ba mu san ciwon kanmu ba? Ya kamata ka kula da abin da kake. Miƙewa ya a fusace yana kallon abokanansa ya ce, please ku tashi mu tafi, Allah ya ba mu alkhairi Alhaji. Rikice musu Khalil ya dinga rantsa-rantsa shi ba shi ya rubuta takardar ba. Ya zama musu kamar wani zautacce. Abban Ashina ya murmushi ya ce, to ko da saki ɗaya ɗanku ya yi mata, ni ban ga dalilin da zan bari ta koma gidansa ba. Sai dai mu je inda za mu. Ku ɗan bani lokaci ku saurari abin da ya sa na yi wannan furucin, ba cin fuska ba ne. Komawa Abban Khalil ya zauna, Abba ya shiga yi musu bayani a nutse yadda aka yi Khalil ya auri Ashina, sannan ya ƙara musu da duk bayanin da Ashina ta yi masa ɗazu. Abban Khalil ya miƙe yana murmushi ya ce, ai hakan daidai ne, kuma alhamdulillah da ta ga takardar, Allah kuma ya yi mata sakayya. Sallama ya yi masa sannan suka fice da abokanansa, duk suna zancen bai musu daɗi ba. Suka bar Khalil a nan a zaune. Da ƙyar ya isa gida a motar shi yana ganin dobul-dobul gaba ɗaya, komai bibbiyu yake ganin shi. Umminsa da ke falo ta miƙe a ruɗe ta ga yanayin da ɗan nata yake ciki. Ya zube a nan gabanta da ta duƙa da sauri ta ce, ya aka yi kuma, ba ku je ba ne? Ɗaga kansa ya a kafaɗarta ya shiga hawaye. Rungume shi ta yi a ruɗe ta ce, ka gaya min ya aka yi ne? Kasa ce mata komai ya yi, hakan ya sa ta ɗago shi suka nufi sama ta shiga bedroom ɗinta da shi. Ta sa ya kwanta, ta zauna a gefen shi, ba ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke shi. Ta yi shiru kawai tana kallon shi. Ta san jiya kwata-kwata bai rintsa ba don a ɗakinta ma ya kwana. Komawa falo ta yi a sanyaye ta ci gaba da abin da take. Can wajen azahar Khalil ya tashi, sai da Ummi ta tilasta masa ya ci abinci ya tashi ya sha tea sannan ya yi sallah. Tana zaune a gefensa bayan ya idar ta ce, ka gaya min yadda aka yi son. A sanyaye murya can ƙasa ya ce, Momi wannan abin shirya shi aka yi, kuma na san wane ne ya yi wannan rubutun da aka yi. Amma kuma ba wanda zai yarda ba ni na rubutun ba. Kasa ci gaba ya yi da dalilin Yi ta dalilin tokarewa da muryar shi yayi. Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa sosai. Yana girgiza kai ya ce, "Ba na jin zan iya rayuwa ba da ita ba Ummi na, ku taimake ni please." Hawaye ya gangaro a idon shi. Hawaye ne ya cika idon Ummi, a hankali ta ce, "Wa kake tunanin zai maka haka?" Shiru Khalil ya yi kamar mai nazari, sannan ya miƙe tsaye da sauri ya ce, "Amisha ita kaɗai ce ta iya kalar rubutuna." Makullin mota ya ɗauka da sauri ya fice daga ɗakin. Ummi ta bi shi da sauri har ƙasa tana kiran shi, amma tuni ya shige mota ya figi motarsa yana danna hon aka buɗe masa gate ya fice a guje. A waje Khalil ya yi fakin, bai ko kalli masu gadin da ke gaishe shi ba, ya nufi cikin gidan da sauri. Bai samu kowa a falo ba ya nufi sama, fuskar nan tashi babu alamar rahama ya buɗe ƙofar Amisha. Zaune ya same ta a gaban madubinta. Idon nan nata ya yi jajir, da ganinta ka san ta ci kuka. Ya nufe ta ya fusgo ta lokaci ɗaya ya watsa mata wasu tagwayen mari masu lafiya yana huci ya ce, "Ke kika rubuta takardar saki kika ajiye a ɗakina don Fatima ta gani ko? Ki faɗa min me na yi miki a rayuwa kika yi min haka? Duk halaccin da na yi miki na aure ki, duk da ba na son ki. Amma sai da kika yi min wannan ƙazamin aikin, kika saka min da wannan irin abu. Na san ba wata bace ta kitsa miki wannan wulaƙancin, mahaifiyarki ce. Saboda kwana 2 da kwana 3 da ta zo nan, na ga alamar hakan. Kuma ki faɗa min gaskiya ko in hallaka ki." Cikin tsawa ya ƙarashe magana lokaci ɗaya ya kuma watsa mata wani marin ya haɗe ta da bango yana huci idonsa ya yi ja sosai. Cikin kuka sosai muryarta baya fitowa sosai take cewa, "Ban gane me kake nufi ba Khalil. Ta yaya za ka dinga duka na, me na yi maka?" Ba ta rufe baki ba ya shaƙe ta, ba ƙaramin wahala ta sha ba ranar don dukan fitan hankali ya mata, duk ya zama kamar wani mahaukaci ya fice daga gidan. Ashina na zaune a ɗakinsu ta jingina da gadon Ashifa. Ashfa ma tana zaune sai hirar fim suke yi da suka kalla a TV take mata. Ko kaɗan Ashina ba ta san me ‘yar uwar tata take ce mata ba. Ta yi zurfi a cikin tunanin da take. Ashfa ta dafa kafaɗarta jin ta kira ta ya fi sau uku bata amsa ba, ba ma ta san tana yi ba. A ɗan tsorace Ashina ta dawo daga tunanin da take. Ta ce, "Me kika ce?" Ashfa ta ce, "Haba sista, wai tunanin me haka kike yi? Ba kya farin ciki ne da kika dawo cikin yanzu? Me yake damun ki? Ki gaya min." Ashina ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Ba komai, kawai ina tunanin rayuwata ta baya ne." Ashfa ta ce, "Ya kamata ki manta da komai. Ko ba ki yi farin cikin dawowa da cikinmu ba ne?" Ashina ta yi murmushi ta ce, "Ina farin ciki mana 'yar uwata." Ashfa ta ce, "To ba na son in ƙara ganin kin yi shiru haka please." Ashina ta gyaɗa mata kai kawai. Daidai nan wayar Ashina ya shiga ƙara, Ashfa ta miƙo mata ta karɓa a sanyaye tana kallon sikirin ɗin. Usman ta gani ta miƙa ma Ashfa ta ce, "Ki ce ina wanka, ba na cikin mood ɗin da zan yi magana." Ashfa ta karɓa. Ta ce mata to, sannan ta suka yi sallama suka ajiye wayar. Ashina ta dubi Ashfa ta ce, "Har an kawo kayan nawa ne?" Ashfa ta ce, "Wai masu gadi ba su bari ba, wai mai gidan baya nan." Ashfa ba ta ce komai ba. Ashfa ta ce, Ashina ba ta ce komai ba. Ashfa ta ce, "Wai Abba ne ya ce mu je mu gaida inna anjima." Kai kawai Ashina ta gyaɗa mata. Aka buɗe ƙofar ɗakin, Momi ta shigo tana kallon su ta ce, "Abincin waye har yanzu a kicin?" Ashfa ta ce, "Na Ashina ne, wai ba ta jin yunwa." Momi ta haɗe rai tana kallon ta ta ce, "Wai wani abu ne ke damun ki ne? Ina fa sane da tun safe baki wani ƙwaƙƙwaran motsi a gidan nan ba." Miƙewa Ashina ta yi tana ƙoƙarin murmushi ta ce, "Kallo muke ne Momi, yanzu zan je in ɗauka." Ta gefen momin ta bi ta fita. Momi ta bi ta da kallo sannan ta juya tana kallon Ashfa ta ce, "Wai me ta ce miki yana damunta?" Ashfa ta ce, "Yanzun nan maganar da nake mata kenan, ina tambayar ta komai amma ta ce wai kawai baya take tunawa." Momi bata ce komai ba ta juya ta fita. Ashina ta sauko downstairs ta nufi kicin don ɗaukar abincinta da ya kusa awa 4 a ajiye don har an kusa gama na dare ma. Binta da kallo abbanta ya yi, ta fito daga kicin ɗin riƙe da abincinta za ta koma sama ya kira ta. A sanyaye ta ƙaraso falon ta duka ta amsa tana kallon shi. Ya ajiye remote ɗin hannunsa yana kallon ta ya ce, "Kina da damuwa ne Fatima?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a. Abba, daga bacci na tashi ne." Abba ya ce, "Okay. Gobe sai ki shirya direba ya kai ki makaranta. Kun kusa fara jarabawa ko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, sai next week za mu fara wai."
Amma yanzu sai upper week. Ya ce, to shi kenan, ki dage da karatu. Kin ga an wuce ki sosai, ya kamata ki yi ƙoƙari don ki kamo su. Ta gyaɗa masa kai ta ce, in Allah ya yarda Abba. Miƙewa ta yi ta ɗauki abincinta ta nufi sama. Khalil na komawa gida ya shige bedroom ɗinsa ya saka key ya shiga neman layin Najib. Bugu ɗaya ya ɗaga, a raunane Khalil ya shiga cewa, ina buƙatar ka yanzu, ya kamata mu haɗu. Bai jira cewarsa ba ya kashe wayar, ya dafe kai da ke juya masa. Ai ni babu abin da zan ci gaba da ce miki da ya wuce Allah Ubangiji ya ƙara miki. Me yake da shi? Banza kawai da baki da wayo kuma baki yi halina ba. Me Khalil ɗin yake da shi da kika nace mishi? Ya nemi kashe mana ke. Ai sai na ga uban da ya tsaya ma Khalil a garin nan. Sai sanda ya taɓa min 'ya. Yanzu kuma dole ya ga inda ƙarfina ya ƙare, cewar mahaifiyar Amisha ga Amisha kenan da take kwance babu abin da take furtawa sai wayyo Allah. Alhaji Muktar da ke zaune sai girgiza ƙafa yake yi, shi ma fuskar tasa a ɗaure ya miƙe ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Najib ya yi shiru yana kallon Khalil bayan ya gama jin bayaninsa. Khalil ya dafe kansa har lokacin yana hawaye, a sanye ya ce, "Please kar ka bani mamaki mana, wallahi ni kaina na san na kamu da son Fatima da daɗewa, amma ya kamata ka taimake ni ka nemo min mafita saboda wannan matsalar, ina roƙonka Najib." Dafa shi Najib ya a hankali ya ce, to shi kenan, ka bani adires ɗin su Fatima. Ni na san abubuwan da zan yi. Nan Khalil ya ba shi adires ɗin su Ashina. Najib ya kwafe a wayarsa sannan ya ce, amma me yasa za ka zargi Amisha har ka doke ta? Idan ba ita ba ce ba fa? Khalil ya ce, kar ka gaya min haka, ita kaɗai ce ta iya rubutu kamar nawa. Sannan bayan ita babu wani mai shigar min ɗaki. To wai ma mu nawa ne a gidan da za ka ce kar in zarge ta? Ko kwana 5 fa ba a yi da zuwan uwarta gidan ba abin nan da ya faru. To wa ya sani in ba ita ba ce? Najib ya miƙe yana kallon abokin nasa ya ce, kar ka damu friend, ka kwantar da hankalinka, gobe zan tafi can gidan su Fatima. Nan Najib ya yi masa sallama ya fita. Khalil ya faɗa kan gadon shi ya rintsa ido. Duk ya ji duniyar nan ta yi masa zafi. Ashina da komai nata kaɗai ke masa yawo a ka. Nan da nan ya ji kamar zazzaɓi zai rufe shi. Ƙarfe 6 saura da yamma Abban Khalil ya shigo gida ya nufi ɗakin Ummi, fuskarsa a ɗaure yana kallon ta ya ce, ina Ibrahim? Da kamar ba za ta ce komai ba sai ta ce, me ya faru kuma? Cikin tsawa ya ce mata, na ce yana ina? Bai rufe baki ba Khalil ya shigo ɗakin kamar wani mara lafiya, a sanye ya ce, ga ni Abba. Kallonsa Ummi ta tsaya yi ganin yadda ya wani rame lokaci ɗaya. Abba ya juya yana kallonsa a fusace ya ce, kana shaye-shaye ne ko da za ka mai da mu ƙananan mutane? Shiru Khalil ya yi bai ce masa komai ba. Abba ya daka masa tsawa ya ce, ka faɗa min me yarinyar mutane ta yi maka ka nemi ka kashe ta yau? Faɗa sosai Abba yake yi kamar zai mare shi. Shi dai Khalil bai ce komai ba, haka ma Ummi. Abba ya gaji don kansa ya juya ya fice a fusace. Khalil ya ɗaga kai ya kalli mom ɗinsa sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Yana shiga ɗakinsa da minti 10 kiran dad ɗin Amisha ya shigo wayarsa. Da kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga ya yi masa sallama. Ba tare da ya amsa ba ya ce, ka zo gida ka same ni. Bai jira cewar Khalil ba ya katse wayar. Sai da aka yi sallar magariba Khalil ya samu umminsa ya ce zai fita sannan ya kama hanyar gidan su Amisha. Zaune ya tadda iyayen nata a falo da yayyinta maza. Abbanta kaɗai ne ya amsa gaisuwarsa ya zauna ƙasa yana kallon abban nata bai ce komai ba. Alhaji Muktar ya ce, wato da abin da za ka biya mu kenan ko Khalil? Wannan ya yi ma kyau. Takarda da biro ya ɗauka ya jefa a gaban Khalil ya ce, ba ni takardar ta yanzu. Ɗaukar takardar Khalil ya yi da fen ɗin, cikin minti 1 ya gama rubutun da yake ya ɗauka ya rusuna ya miƙa masa. Karɓa ya yana duba abin da takardar ya ce, Ni Muhammad Khalil na saki Khadija saki ɗaya. Alhaji Muktar ya yi murmushi ya ɗauki wani takardar ya yi rubutu ya yi signing sannan ya miƙa wa Khalil ya karɓa ya shiga duba rubutun. Takardar sallama ce ya gani daga wajen aiki. Miƙewa ya cikuikuya takardar ya jefar a nan tsakiyar falon ya ce, sai da safen ku. Sannan ya juya ya fice daga gidan. Mom ɗin Amisha ta ce, duk inda za ka nemi aiki ai ba za ka samu ba a matsayin da ka rasa yanzu. Shashasha kawai mahaukaci, me ke gare ka da za ka wulaƙanta 'yarmu? Khalil ya shiga motarsa ya haɗe kai da sitiyarin, zuciyarsa na masa wani irin zugi.
Tun da ya rasa Ashina komai ma ya rasa. Wasu hawaye ne suka shiga sauko masa. Duk duniyar nan ta yi masa zafi, ya rasa me zai yi ya ji daɗi. Da ƙyar ya iya jan mota ya bar layin har ya kama hanyar gida ya yi tunanin zuwa layinsu Ashina ko Allah zai sa su haɗu. Yana shiga layinsu cikin ikon Allah ya gansu ita da Ashfa sun dawo daga gidan Inna kenan. Fakin Khalil ya yi ta gefe ya fito da sauri ya nufo su. Ƙamshin turarensa kawai Ashina ta shaƙa. Ta juya da sauri tana ganin shi ta ruga a guje ta nufi gate ɗinsu da sauri. Da mugun mamaki Ashfa ke bin Ashina da kallo har ta shige gate ɗin kawai. Kawai gani ta yi ta kwasa a guje ba dalili. Juyawa ta yi da sauri don ganin me take ma gudu. Suka yi ido huɗu da Khalil, ita ma sai ta ruga da gudu. Binta ya da sauri ya shiga kiranta ya ce, "Don Allah don Annabi ki tsaya sister." Kasa ci gaba da gudun ta yi ta ja birki ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ƙarasowa ya inda take da sauri ya marairaice mata ya ce, "Please ƙanwata, ki ce ma Fatima ta yi haƙuri ta saurare ni ko na minti ɗaya ne. Ya kamata ki taimaka min." Ashfa ta rasa abin cewa, can dai ta ce, "To bari in je in yi mata magana." Da sauri ya ce, "Yauwa ƙanwata, na gode sosai, ina jira please." Ta gyaɗa masa kai kawai ta nufi cikin gidan nasu. Ɗakinsu ta samu Ashina na kwance tana rusa kuka, ta ƙaraso da mamaki tana kallonta ta ce, "Me abin kuka kuma sister? Kin ga fa ni ba na son haka. Don me za ki dinga ɗaga min hankali ne?" Kamar ta ƙara tunzura ta, ta kuma fashewa da wani matsanancin kukan. Ashfa ta nemi gu ta zauna, fuskarta da ke ɗauke da damuwa ta ce, "Don Allah Ashina ki daina kuka. Ni wallahi ba na so, yana damuna." Da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru, sai a sannan ta tambaye ta a sanyaye ko Khalil ya tafi. Ashfa ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Eh, ya tafi." Komawa Ashina ta yi ta kwanta tare da lumshe idonta kamar mai shirin bacci. Ashfa ta lulluɓa mata bargo ta ce, "Ki yi baccinki kawai." Washegari da safe direba ya wuce da Ashina makaranta kamar yadda Abba ya ce. Ko kaɗan Ashina ba ta gaya ma ƙawayenta abin da ke damunta ba kamar yadda suka buƙaci sani. Gaba ɗaya lakca ɗin ranar shiru kake jin Ashina. Lakca ɗin ma ba da fahimtar su kawai take ba. Ba ta fahimtar komai kwata-kwata. Ƙarfe 3:30 suka gama lakca, Ashina ta ɗauki jakarta ba tare da ta jira ƙawayen nata ba. Ta fito don jiran direba ɗinta don ta san at any time zai zo tunda ta faɗa masa lokacin tashinsu. Motar Usman ta hango, ta ɗauke kai da sauri amma har ya ganta. Ta ƙaraso inda yake sannan ya fito daga motar. Da damuwa ya ce, "Me yake damun ki ne ba kya ɗaukan wayata?" Ashina ta ce, "To ina lecture ne, ta ya zan ɗauki kiranka?" Shiru yayi yana kallonta, hakan ya sa ta ɗan saki ranta ta ce, "Lecture muke ne wallahi, ka ga fitowa ta kenan." Ya ce, "Babu damuwa. Ya kike a gida?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Yanzu za a zo ɗaukar ki ko?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kin kuwa gaya min lokacin da mijin naki ke fita da safe Ashina, ko kina ga?" Da sauri ta katse shi ta ce, "Ka ga ni fa ba ma tare da shi yanzu. Ya bani takardata tun shekaran jiya, ina gidanmu." Da mugun mamaki Usman ke kallonta ya ce, "Wow, ai hakan ma ya yi kyau, shi ne baki gaya min ba? Na ji daɗi sosai." Da sauri Ashina ta ce, Ka ga sai mun yi waya kawai, ga direba can ya zo ɗauka ta." Bata jira cewarsa ba ta nufi gun motar gidansu da sauri don ba ƙaramin farin cikin zuwan direban nasu dai ba ta yi ba, don ko kaɗan ba ta son jin me Usman ke shirin cewa. Ƙarfe 4 da kusan rabi Ashfa ta sauka daga adaidaita sahun da ya ajiye ta daidai bakin gate ɗinsu. Da ganinta ka san daga makaranta take. Najib da ke jingine a jikin motar can nesa da gidansu ya ƙaraso da sauri ganinta. Sallama ya yi mata, ta juya tana kallon shi. Wani irin kallo ta yi masa za ta shiga gida, ya sha gabanta da sauri ya ce, "Ki saurara please. Please Fatima." Ashfa ta yi tsaki ta ce, "Ni ba Fatima ba ce, Malam ka bani hanya." Zai yi magana sai ga Ashina ta fito daga cikin motar da ya fakin a gefensu, don direban ya ce ba zai shiga ba, Momi ta aike shi kasuwa. Juyawa Najib ya yana kallon Ashina, sannan ya kuma juyawa ya kalli Ashfa da mugun mamaki. Kallo ɗaya Ashina ta yi masa ta ɗauke kai ta ƙarasa za ta shiga gida. Ashfa kam tuni har ta shige gida. Najib ya ce, "Wait please Fatima." Juyawa ta yi tana kallon shi. Sai kuma ta tsaya don jin me zai ce mata. Ya ƙaraso inda take da sauri ya ce, Dama ku 'yan biyu ne? Juyawa Ashina ta yi za ta shige cikin gida, ganin tambayar bai da ma'ana. Ya saurin cewa, ki saurare ni please Fatima. Ashina ta kuma juyawa tana kallon shi ta ce, kaga, idan baka da abin cewa ka rabu da ni don bana son abbana ya ganni a tsaye a nan. Najib ya ce, okay, magana yana da tsari ko in bari ne sai an jima. Ta ɗaga ƙafa ta ce, Allah ya kai mu, sannan ta shige gida. Ana sallar magariba Ashina ta sauko ƙasa ta samu mai gadin su ta ce, don Allah baba zan yi baƙo kuma ba na son abbana ya sani, an jima kaɗan zai zo. Idan ya zo ba sai ka shigo ba, kawai ga namba ta nan kai mun flashing sai in san yadda zan yi na fito. Mai gadin ya ce to shi kenan, sannan ta bashi lambar ta ta koma cikin gida. Khalil na kwance a ɗakinsa idon shi a limshe kamar mai bacci aka buɗe ƙofar Najib ya shigo. Buɗe ido Khalil ya yi a hankali duk a tunaninsa umminsa ce. Najib ya ƙaraso ya zauna a gefensa ya ce, wai Khalil, me yake damun ka ne? Tun safe Ummi ta ce baka ci komai ba. Khalil bai ce masa komai ba, ya ɗauke kai kawai. Najib ya shiru yana kallon abokin nasa, lokaci ɗaya wani tausayin shi ya shige shi. Najib ya dafe kansa. Bayan kusan minti 10 Najib ya ɗago kai yana kallon Khalil ya ce, ka kwantar da hankalinka please Khalil, yanzu ma daga gidan su Fatima nake. Da sauri Khalil ya miƙe zaune yana kallon shi abin tausayi ya ce, please da gaske kake? Ka samu ganin ta? Najib ya ce, eh, mun haɗu da ita, but ta ce ba za ta iya tsayawa ba kar dad ɗinta ya dawo ya same mu. Yanzu an jima da daddare zan koma. Khalil ya kamo hannayensa lokaci ɗaya hawaye ya cika idonsa ya ce, please ɗan uwana ka taimake ni, ya kamata ka gaya mata ka tabbatar mata da cewa ba ni ne na rubuta wannan takardar sakin ba. Rungume shi Najib ya ce, kar ka damu, insha Allahu na yi ma alƙawarin Fatima za ta dawo taka, amma sai ka daina wannan kukan da kake. Khalil ya dafe kansa bai ce masa komai ba, zuciyarsa tana masa ƙuna. Miƙewa Najib ya fita karɓo abincinsa gun Ummi, sannan ya dawo ya ajiye masa ya ce, ga abincinka nan ka ci, kar ka sa wa kanka wani ciwon Khalil. Sai da Najib ya yi da gaske sannan Khalil ya ci abincin, cokali uku ya yi, ya ƙi cin sauran. Najib na kallon sa ya ce, ko zuwa gobe da daddare sai mu je ka ba Alhaji Muktar haƙuri, na tabbatar zai haƙura don ban ji daɗin zancen da nake ji ba. Khalil ya miƙe da ƙyar yana kallon shi ya ce, ba inda za ni. Yana kaiwa nan ya shige bathroom. To uwa, a nan za mu tsaya insha Allahu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci.